To duka idan mutum ya zo ga abin da ya kamata yi. Anil Bara bin Azib radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza ataita ila ko kuma idza ataita mattaja'ak fatawadda wudu'aka lis-salah. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idan ka je wajen da zaka kwanta, ma'ana wurin da zaka kwanta, kaga ba a tunanin na mai kuɗi ne na talaka, kowa da yanda Allah ya hore mar. Fatawadda wudu'aka lis-sala, kai irin alwala wacce kake yi in zaka yi sallah. Summa taji ala shiqqika al-ayman, sai ka kwanta a ɓangaren ka na dama. Ma'ana ana so in ka kwanta a ɓangaren daman ma ka sanya wannan hannu akan kumatu haka ka kwanta, wannan hannu kuma yana nan haka, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwanta. An ce hikiman kwanciya a dama na farko, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kulli. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama yin abu da dama yana birge shi a komiye, wajen yin kum, sa takalmi, cin abinci, shiga masallaci, wa duk waɗannan abubuwa da ka sani manzon Allah da dama yake. Amma sai abubuwan kazanta su ne ake da hagu, face majina, yin tsarki, waye-waye, sai fita daga masallaci, sai shiga banɗaki, sai waɗannan su ne ake farawa da hagu. Amma duk manzon Allah abubuwa da dama suna birge shi. Ko aski za a mar, idan wanzami ya riƙe kan manzon Allah sai ya ce masa fara da dama. Baya yadda ma kai yanzu sai wani ya cafke ma kai da feduwa, yake na a kama dirza ma aski, ya faro ma ta ƙeya ko ta goshi ko ma ta tsakiyar kai, duk inda ya ga dama ya fara. Manzon Allah har nan. Isa manzon Allah saboda son abu yin da dama, yana zaune aka kawo masa kyautan nono ya sha, a hagunsa Sayyidina Abubakar, ko kuma an ce dattawa manya-manya cikin sahabbai. A damansa Abdullahi dan Abbas yaro ƙarami, ya ga dattijo a hagu ba hakkinsa ba, ya ga yaro a dama shi kuma yaro. Ce yaro hakkinka ne, ka yadda in bawa dattawa? Yaro ya ce a'a, ya manzan Allah ya bawa yaro sallallahu alaihi wasallam. Idan yanzu wani ya miƙo wani dunkule a nan, idan aka ajiye wani abu na sai in haka, in ta ƙare akan mamala awwal ya ƙarshe dai shi ya sani, ni dai ban san ya za a yi ban ta zagayo. Kun gane ko? Dama ake miƙa, kun gane ko? Amma idan akwai dattawa sai ka tambaya ka ce to ka yadda in ba dattawa, saboda shi kuma dattijo ai kaga manzon Allah ya san daman yafi, amma ya ce yaro ka fa dattawa fa haƙƙinka ne, in ka ga dama sai in ba dattawa. Sai yaro ya ce a'a yaki. To tunda haƙƙinsa ne, kaga ai in haƙƙinka ne kace a baka kayanka ai baka yi laifi ba, amma in kuma kace a ba wani kuma kayi ihsani. Sai ya ce a'a. Isa sahabbai sukan so su zauna a daman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Isa ya musu kashedi, kar ka ci abinci da hagu, kar ka bayar da hagu, kar ka karɓa da hagu, kar ka yi kaza, fa inna shaytana ya'kulu bishimal, ya'khudhu bishimal, yayi kaza, shaytan ne yake amfani da hagu. Isa ga ka mutum yana rubutu da hagu, ya ce wai shi ba hago ne. Ba hago ko? Ta. Saboda turawan America sun zuga su sun ce wai ba hagwaye sun fi basira wai. Haka turawa suka ce zuwa iskanci. Amma manzon Allah kaga abin da Qur'ani ya faɗa. Manzon Allah ai baya rubutu ko? Saboda shi haddacewa yake. Amma sai da Allah ya nuna da zai rubutu da dama zai yi. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin qala wala taqutuhu bi yaminik. Ce ko baka rubuta da dama. Kaga ka rubuta da dama. Annabi Musa da Allah ya tambaye shi wama tilka bi yaminika ya Musa, me a hannun damanka Musa? San dama da dama ake rikewa. Me a damanka Musa? Qala hiya asaya. Kaga bai ce me a hagunka ba. Mun gane ko? Dan ga yaro yana abu da hagu, yi ƙoƙari kana hana shi, shedan ne yake sa shi. In ya riga ya saba shi kenan. Ya wani kuma ya zo ya ce maka wai shi ko ba hago ne ba dame. Ta kai din ma dai shedan din bai barka ba har yanzu. To sai mutum ya kwanta a ɓangaren dama. Abu na biyu kuma shine mutum ba zai bacci da wuri ba. Duk wanda ya kwanta a dama baya bacci da wuri. Amma kana kwanciya a hagu za ka yi bacci. Me yasa ba a so ka yi bacci da wuri? Saboda ana so ka yi wa kanka hisabi kafin bacci ya ɗauke ka. To yau daga ranar daga na tayi daga sallan asuba me na yi? Ana yi raka'ata alfajiri, na yi sallan asuba alhamdulillah.
Na tsaya an yi karatu da ni, ah masha Allah, na yi sallan walaha. Wannan fa a zuciyarka. Na fita na ga wani mai bara na man sadaka, wani ma ya tare ni zan ci ce fa ne canjin na bashi. Na zo na yi sallan azhar a cikin jami'i, an nemi taimako na bayar, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza har zuwa kwanta. Ba ka gama ba ta irgo laifin ba ka sani ba. Ina fita wasu yara haka kawai zuba masa rankwashi. Yi ba kai kai ba, ka faɗa kayanka. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ka duk ka faɗa. Haka wani ya mun overtaking na danna mara ashar. Duk ba ana yi ba? Duk ka faɗa, sai ka lissafa wanne yafi yawa. Wanne yafi yawa? Idan ka ga na alheri yafi yawa, sai ka yi istighfari, ka yi sauran sai ka kwanta in ka so. In ko ka ga cewa ka fi tsiyato ko da yawa, to wallahi miƙe a gado, yi alola kawai ka kama duk ba aiki. Dan zaka yi mutuwa a daren. To sunkuya. To kaga zaka jima kana tunani, amma a hagu kwanta yanzu zaka yi bacci, to kaga ka samu matsala kenan, Allah ya sauke. Summa qul, sai ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilayka, ya Allah na miƙa wuya na gare ka, na miƙa kaina gare ka gaba ɗaya. Wa wajjahtu wajhi ilayka, wajhi ilayka, ya Allah na fiskantar da fiska na gare ka. Wa fawwadtu amri ilayka, ya Allah na miƙa al'amari na gare ka kato kam. Wa alja'tu dhahri ilayka, ya Allah na sallama na makalkale baya na gare ka gaba ɗaya. Ragbatan wa rahbatan ilayka, ya Allah ina kwaɗayi da gafara da jin kai da tausayawa da wadata da rahama da lafiya daga gare ka. Wa rahbatan ilayka, ya Allah ina mai tsoro na azaba da tashin hankali da fitina daga gare ka ya Allah. La malja'a wa la manja minka illa ilayka. Wani da ya ji wannan ya ce ashe manja ma ana samun ta a hadisi? Ce a'a, wannan ba manjan miya ake magana ba. La malja'a, ya Allah babu mafaka, wala manja babu matsera minka daga gare ka illa ilaika, sai dai an dawo gare ka. Jama'a kana da wata mafaka da ya wuce wajen Allah? To akwai wata matsera da ta wuce wajensa? Ashe la malja wala manja minka illa ilaika. Babu mafaka, duk wanda yake son mafaka wajen Allah, wanda yake son wajen tsira wajen Allah. Duk wanda ya gudu ya nemi mafaka wajen wani Allah ya bata, wanda ya nemi mafaka wajen wani Allah ya bata. Aha, dan annabi Nuhu Kan'ana me ya ce? Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ka zo ka hau ka bi Allah ka tsere, ya ce zai je kan dutse. Ki a ala asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. A'a, ai wanda bai bi Allah ba bai isa ya samu tsira ba, sai gashi ya halaka, dutse bai isa ya markomi ba. Amma duniya ta cika da ruwa kwale-kwale ɗaya kuma ba abin da ya same shi, Allah ya sa ruwan ya shanye na sama ya tsaya, suka sauko lafiya kalau. Kaga ashe la malja'a wala manja minka illa ilayk. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, ya Allah na yi imani da littafin da ka saukar, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, na yi imani da annabin da ka aiko. Fa in mutta min lailatika, in ka mutu a wannan dare, fa anta alal fitra, ka mutu akan tauhidi da aqida sahiha. Waj'alhunna akhira ma tatakallamu bihi, ya zama shine ƙarshen maganar da zaka yi. Ko da wani ya bugo maka waya, kun sake yin waya, to ka saka maimaita wannan, ya zama shine na ƙarshen magananka. Daga nan kan sai dai shiru sai bacci, in kana da sauran tunani ma kai can. Amma ko kayi wannan aka bugo ma waya, ko wani abu ya fidda kai kuka tattauna, in dai kayi magana to sake yin wannan, ita ne zai zama na ƙarshen magananka. Qala, mai kawo hadisi ya ce faraddattuha ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai na sake zuwa to manzon Allah bari in yi ka ji na haddace. Falamma balagtu, da na taho ina yi ina yi, da na zo amantu bi kitabika alladhi anzalta, qultu, sai nace wa rasulika. Amma kun ga ai a can wa nabiyika, ko ba haka manzon Allah ya ce ba? Da rasulu da nabiyun duk ba manzon Allah ba ne. Amma da nace wa rasulika, kala la, ya ce ba wa rasulika nace maka ba, wa nabiyyika alladhi arsalta. Annabi ban ce rasulu ba. Kai ma kenan ka faɗe shi akan nabiyu ba rasulu ba. Na ba ta mun gane jama'a. Wannan hadisi Bukhari ne ya ruwaito hadisi na 247, Muslim hadisi na 2710, Abu Dawud hadisi na 540 6, Tirmidhi hadisi na 3394, An-Nasa'i fi Amali al-Yawmi wal Layla a namban hadisi na 781, Ibn Majah hadisi na 3476. Wa fi riwayatin lil Bukhari wa Tirmidhi, fa innaka in mutta min laylatika, idan ka mutu a wannan dare da kai wannan, mutta alal fitra, ka mutu akan tauhidi da aqida ingantacciya. Wa in asbahata, in ku kananka bai kare ba har ka waye gari, asbahta khaira, ka waye gari cikin alheri mai girman gaske. Kun gane wannan jama'a? Hadisi na gaba, wa an Ali radiyallahu an annahu qala li ibn A'bud: ala uhaddithuka anni wa an Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ga Ibn A'bud: ala uhaddithuka anni, bazan baka labari na ba, wa an Fatimata, in baka labarin Fatima, ma'ana matarsa kenan, binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yar manzon Allah. Wa kanat min ahabbi ahlihi ilaihi, kuma ta zama manzon Allah a cikin iyalansa kaf ita yafi so, Fatima. Saboda hatta tafiyanta irin na manzon Allah ne, suna kama, manzon Allah yana kai mata ziyara, yana kula, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Har da manzon Allah ya kusa rasuwa ma sai da ya kira ta, ce zo ga miki abu a kunne. Gaya mata, ya gaya mata, ta kama kuka. Da ake kiranta, ya gaya mata, ya gaya mata, kama dariya. Mata suka ce zo zo yar mu gaya mana, tace a'a, ni da babana. She daga farko ya ce mata na kusa rasuwa, ba dole ta kuka ba. Ya ce a kwantar da hankalinki, ina rasuwa ke za ki fara bi na, kuma ke ce shugaban mata a gidan aljanna. Wannan yasa ta yi dariya. Kuma bayansa da wata 6 ta rasu. Matansa kuma ya ce in na rasu, wanda tafi ku dogon hannu ita za ta fara bi na. Kaga dogon hannunka na Bahaushe mene? A barawo wani? To dogon hannunka bai da kyau, amma na Balarabe sai mata suka dinga ɗauko igiya suna gwada, ke Hafsan ga hannunki, a na fi ke tsawon hannu. Shi ba wannan annabi ke da mai yawan kyauta kenan. Mai yawan kyauta shine mai dogon hannu, dunkul kuma ba kyauta kenan. Yi? Akwai masu miƙawa, akwai masu dunkulewa kenan. Mun gane? Baka je hannun Allah haka yake ba? Yahudawa da suka daku suka sha wahala suka ce yadullahi maglula, hannun Allah wai a haka yake, irin na jinjiri, baya miƙawa. Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu, ce wallahi hannayensu ne a haka, Allah ya tsine musu da wannan magana. Ya ce bal yadahu mabsutata ne, hannun Allah biyu a haka suke. Duk wanda ka gan shi haka kan kullum yunfiqu kaifa yasha, yana cira wanda ya dama. Kenan hannun Allah a shimfiɗe, hannun kowa ma ya zama kenan yaya? Allah ya sa su shimfiɗa hannayen nasu, mu ma Allah ya sa mu shimfiɗa. Wa kanat indi, ya ce kuma ta kasance tana wajena, ma'ana ne nufin matarsa kenan. Qultu bala, wanda aka ce in baka labari yanzu kai Aliyu ce zai baka labarin sa, zai baka labarin matarsa, sai ka ce a'a. Yace a'a, zubo mun isha kawai. Qala innaha jarrat birraha hatta atharat fi yadiha. Yace ita Fatima jarrat birraha, ta ta jujjuyawa, ta ta mummotsa. Arraha wani irin dutse ne na niƙa, amma ba wannan dutse da ake haka ɗin nan ba, shi huda tsakiyarsa ake yi, a ɗora dutse ne haka, sai a sa abin da za a sa na tsaba a nan, sai a ɗauko katon, amma an huda tsakiyarsa sai ana juyawa, ana juyawa da hannu, da haka har ya nike. Ma'ana ba irin na wanda ake hakan nan ba, amma yawanci wannan a ƙasashen Larabawa ne. Mu ko a dacen ma ni dai ban taba gani a nan ba, amma ƙasashen Larabawa ko a tashoshin sun kana gani in ana nuna al'adun za ga suna amfani da shi, za ga ana jujjuya shi haka, to su da shi haka da suke amfani. Mu kuma kaga ai haka ake yi na wannan na murzawa, to su wannan nasu haka yake, shine arraha. To saboda ka san yau ko haka kawai kake yi, mai steering mota in yana rikewa sai ya ga hannunsa ya ɗaya abu nan, kaga steering ai ba wani abu nan ba ne, dan a caɓa ka je ga hannunsa Mai saran ice ya gani, mai noma sai ya ga wani alama na gurbi. Kai wanda yake jan carbi, in dai mai yawan jan carbi ne, ka je ka ga nan ɗinsa haka hakan nan, to sai ga yayi alama. Me kake tunani mai juya dutse na abincin da za a ci na safe, na rana, na dare, a yi shekaru, ya kake tunani zai yi? In gane ku? Har sai da ya gurbi a hannunta, shine hatta atharat fi yadiha, sai da ya gurbi yayi kanta a hannun waye? Yar manzon Allah, shugaban matan aljanna. Ta wastaqat bil qirba, ta je ta yi ban ruwa, ta ɗebo ruwa da ɗan garuwa, hatta atharat fi nahriha, har sai da wajen ɗauka a nan wuyanta yayi alama. Ya ka dubi ‘yan garuwan da, wani nan ɗinsa in kai haka ma ba zai ji ba. Tsabar an sha wuya dafa, wai hadda wani shi baban doso. Kai malam, ilimi ba ƙaramin abu ne malam. Da fa ruwan nan fa za a ɗauko, ana yin garuwa nan garuwa nan, nan ɗin sai yi kanta, sai da mai biyu har da mai iya ɗaukan nan uku nan uku. Ana nan kawai da wani ya duba ya ce a'a, to ni kan ba zan iya sawa a kuskus ba ne. Wannan fa da ƙyar nan ɗin sai yi kanta ya yi menene. Na san wani ɗan garuwan da muna yara muna zuwa mu kira shi. Allah da safe na taɓa ganin shi ya cika hannunsa da ƙwaya kala daban-daban, haka Allah a cika hannu, ɗiba su ya watsa. Amma Allah ni na san kafin ya rasu yanda ya koma, kai sai da ya koma ya tabu, wallahi tallahi. Kuma ya kuma bai iya komi sai da ya bara kawai. Amma ya mutum ya ɗauko kuskus sai ya ɗauko 12, wannan ya ɗauko ga wuya ga biyu ne, wannan kuma ya ɗan tura 12. To waɗanda suka ci gaba yanzu sai suka wata 'yar guntuwar mota. Nan mu har yanzu ba a waye da wannan ba. Akwai irin 'yan ƙananan motocin da masu injin biredi da masu fiya wata da suke amfani da shi. To yanzu akwai garurukan da su ya jera jarkokinsa wajen 30, ya bi wannan ƙofar gida ya sauke biyu ne, ya sauke biyu ne, ya sauke biyu ne, ya sauke. Shi kuma ai ya fi sauƙi fiye da wancan. Duk da cewa mu ne ƙasarmu muke fama da rikicin ruwa. Ruwa ka ba rigimar ruwa ba yana nan ba da Afirka da ina ne, amma wasu wuraren sun san da wannan ne ma? Ban san da ma rikicin ruwa ba. To ka duba fa, ta yi wannan. Yanzu ya matanmu suke ne yanzu jama'a? Yara ku ɗeba mu ruwa a famfo. Su ma yaran in tanki ta kawo ƙofar gida, in sakalu ne sai babansu ne zai jido ya kawo. Da kuwa baban har kwari yake zuwa ɗiban ruwa, shi kuma ya yi jira. Ko ba haka ba ne? Matan da a je a ɗauko a rumbu a zo a tassaka su abuna. Amma yanzu kuma daga baya sai aka dawo akwai injin, amma su suke surfawa. Yanzu kuma inji ya surfa ya nika. Ya aka ce mu ne za mu iya sheƙe masara, ka kawo mana gari kawai a nike. Ko ba haka ake ba? Ka masa gari a nike kawai. To tuwon yana nuna? Idan akwai kakarku a gida ko mamarka in ka girma sosai, to da 'yan matan yanzu su je wannan ta yi tuwo, wannan ta yi tuwo, ka haɗo kayan miya daidai a lafiyayyar kuka da wannan a kawo gari don Allah. Wallahi wata tsohuwar in ta yi tuwon masara yadda ka san sakwara. Amma wannan tana sa ma tuwo a tire sai ga ya haka. Ni abun mamaki malam, aka mana wani dan wake fa, aka zuba shi a tire. Wannan fa da ni aka ci wannan abun fa, amma wuya na gani. Aka zuba shi, aka sa yaji, aka sa komi, aka ce a gauraya. Wallahi malam, da aka fara gaurayawa gaba ɗaya kawai ba ko ƙwallin ɗan wake da zai nuna maka cewa ni ɗan wake ne, sai ya dame ya zama gwace kawai, sai dai mutum ya caka da cokali kawai ya ci. To wanda ka kwana lafiya? To su ga daran su sun ɗauka bunka wuta ne, isa su ta masifa, yaushe ici dai mi ɗaya zai ishan, kin ɗauka ba da wuta shine girki? Amma wannan dattijuwar ta san lokacin sa daddawa, ta san lokacin sa magi. Wayannan matan saboda masifar ganda, wai he sun sauke miya zo sa maka magi. In aka sa ma miya sai ka ji wani wajen akwai magi, in ka ci karo da guntulan magi dole ka tofar. Saboda tsabar ba su iya girki ba. Su je wayannan su koya musu ba za su yadda ba.
Ya za a yi masara bata dahu ba, ya za a rabu da basir, ya za a rabu da kumburin ciki, ya za a rabu da kaza da kaza da kaza da kaza, mai dahuwan bai dahu ba, yau shi gobe shi. Ya sa wani lokaci an tahi tuwon dumame ya gan shi a babban tsare, ba zai yi ba. Amma mun taba zuwa wani ƙauye sisi baku, za a yi wazi da aka kawo tuwo, tuwon nan in ka ji tuwon ka ji miya, to tuwon nan inda wasu za su matsa muku da rigima, in ka ɗauki tuwo ka zabga wani yaro, wala dole ya gudu. Tuwo kawai ya isha ka kare kanka da faɗa da shi. Tsabar ya dahu ya haɗa jikinsa. Ba irin tuwon da ba ne in sun yi sai ka kawo nono ka zuba ka kada ya zama abu nan ba. Wannan tuwon yanzu zai haɗu da nono ne? Wannan shine ganda a cikin mutanen nan, ya wuce inda kake tsammani. Allah ya sauwake. Sai gadara da iya ado na ƙarya, ado ba ado a miya. Nawa idan sun yi baƙi suna jin kunya. To yanzu gidan nawa na san yanzu ba gama abinci ba, mu je dai kaza, sai ya ɗauke shi a je a ci abinci a wani waje. Ya san in girki ya fito a gidansa za a sha kunya. Ki je kawai mamarki ta koya miki, in akwai dattijuwa a gidan ku sun kuyar da kai su koya muku girki. Wallahi mace tana cinyewa a gaban mijinta saboda iya miya. Wallahi akwai wanda ya ce matarsa tsiyar da take mar da ba dan iya girkin da ta yi ba, ya ce da ya rabu da ita. To girki ya zama miki kariya. Amma yanzu kaza bata iya ba, kaza bata iya ba, kaza bata iya ba. Allah ya sauwaƙe. To kun ji dai yar gidan manzon Allah tana aiki. Shi yasa kuskure ne wasu malaman zaka ji suna cewa wai mace ba za ta yi aiki a gidan mijinta ba sai dai ɗauko mata yar aiki. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Ga yar manzon Allah ta yi aiki. Abinda shari'a ta ce mace dai ba za a dora mata aikin da yafi karfinta ba. Amma in Allah ya baka wadatan da kaga kuma zaka ya ɗauke mata, wannan yayi daidai. Amma fa za ta yi aiki a gidan mijinta daidai abin da yake da karfinta. Akwai wacce kai yar manzon Allah ne? To ga tana aiki. Wata ta kai mijinta ƙara ana ta rigima, meye wai ya matsa mata da figan kaji, ya za a yi ba zai na kawo su a fige ba. Wata ta ce kaji shirme, ni kan ya sake ta ya auren zan figa. Yi wa kullum hannunta zafi yake yana matsa mata da figan kaji, ba a kawo su a fige. To nan gaban ya kawo a fige ma za ta ce yana kawo su a gashe ba. Ita mai bakin ɗiba. Wastakat bil qirba hatta asarat fi nahriha wa kanasat al baita, ta share gida hatta barrat thiyabuha, har sai da tufanta yayi kura niki saboda shara. Amma ki yanzu gidan mijin tayil waye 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 haka ake ko ba haka ba? Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama khadam, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mata masu bayi irin masu ƙananan shekaru ɗin nan, irin wanda basu yara haka bayi. Fakultu law ataiti abaki fasa'altihi khadiman. Aliyu ya ce yanda kike shan wahalan nan, Fatima ki je wajen babanki ki tambaye shi ya baki mana me miki aikin gida don ki samu sauƙi. Fa'atathu fawajadat indahu hudatha'a, da ta zo wajen sai ta same shi bayin da aka kawo hudasa a yara kanana ne, wato masu wanda ma za su yi aikin gida. To a nan an ce ya ce ina ma ki je wajen babanki ki ce baki abana. To kada wani ya ce to yanzu ya samu hujjan kuma shikenan in an samu matsala ya ce matarsa maza maza je ki je wajen babanki ki ce ya ba mu buhun masara, ya ba mu buhun shinkafa, ya miki kaza, in ba haka ba kuma wallahi ni ba ruwana. A wa ya gama? Haƙƙin ciyar da mata yana kan wa? Yana kan miji. A shari'a idan miji baya iya ciyar da mata, baya mata komi wanda shari'a ta ɗora mar, mace tana da ɗayan uku.
Ko dai ta ce ta yadda za ta ci gaba da zama da shi a haka, kuma zai iya zuwa mata ta yadda, hakkinta ne. Ko kuma aure bai mutu ba amma ba za ta zauna wajen shi ba kuma, ko ba za ta yadda da shi ba. Ko kuma ta je wajen alkali ta ce sai an raba. In dai aka samu wannan matsalan, baya ɗaukar nauyinta, baya ciyar da ita, to tana da wannan zaɓi guda uku a shari'a. Amma in alkali ya yi sakin ma, in iya rashin ciyarwa ne, ma'ana ba cutarwa kenan, iya rashin ciyarwa ne, to zai yi sakin raja'i. In yayi kuɗi kafin ta gama idda zai iya dawo da ita kenan. In kuma ta gama idda kuma ta yi nisa. Amma in kuma akwai ciyar, akwai kuma cutarwa, to nan kuma wani abu ne daban. Jama'a na fatan mun gane. To ashe kenan ba wai an ce shi kenan sai idan baban ta ya taimaka, ya taimaka ne kawai. Ba haƙƙi, kai ne mai haƙƙi. Mace ko ita ne tafi kowa kuɗi a garin nan, kai kafi kowa talauci, ya ka ciyar da ita. Ba ce ta ciyar da kanta ba. In ta ciyar da kai sadaka ta ma, amma in kai wasa akwai ran da za ku gamu. Ba duka ba zagi, amma za ka kasa bacci. Yi kasan suna da wannan abun ai. Duk cewa ba kowace bace, wata ba za ta yi ba. An gane ko? Idan ma mace ta rasu, kai za ka mata likafani, kai za ko da miloniya ce ita. Malamai kaɗan ne suka ce a yi rasuwa ta za a cikin dukiyarta. An gane jama'a? Amma ya halatta ta ma sadaka. Kun gane? Za ta ce da Allah wannan 50,000 makwabtanmu nan ka ba a ba kuwa 10,000, ce ranke daɗe, ni ɗin ma dai ni ya kamata ki fara bawa. Wannan ya halatta, kuma kai ɗin ya cancanta ta fara yi wa sadaka kafin kowa. An gane? Yawa, su kuma mata don Allah idan miji ya shiga damuwa su kuma sai ana taimakawa. Tunda ke kika fi kowa loma, ke ne mai ɗiban girki, to in ke ma kin sa agaji ya zama an taimaki juna, babu laifi da wannan. An gane? Rashin taimako shi ke sa a koyawa mutum wani hikima, wani ya ɗauki nauyinki, ki yi karatu, ki yi kaza, ki yi kaza, amma albashin ki ba yi da sisi. Zai fara wani tunani. Kaga matsala ne. Na sha faɗa, wani ya yi wa matar ɗawainiya, ya samu, ta samu menene, amma ya shiga damuwa ba ruwanta, dole ya ƙirƙiro wa kansa hikima. Ya ce mata za mu je gida. Cikin fara'a, ya ce, ɗan zaɓen nan zan je in dawo in ɗauke ki. Ya dawo gida, ɓalla ƙofa, ya ɗebe mata abubuwa kaf, kuɗaɗen ta ya jide. Sake dawa ya zo ya ɗauke ta suka daga, tana shigowa na banu. Me ya faru? Ai an shigo mana. Ashe su suka shigo wa kansu. Hankali ya tashi, ya je ga abokinsa ga abin da ya ce, to yanzu abin da za a yi, ba ni 5,000 cikin kuɗin da ka ɗauka, mu koma gidan. Koma yanzu yake ga wanda ya bar hankalinsu a tashi, ga wannan gidan, na gode, na gode, na gode, ko 5,000 ɗin nata ne. Kaga ita ta koya mar. Da ta ce make shi wata ƙilla bai mata haka ba. To amma dai ba dole ba ne. Allah ya ganar da mu. Faraja'at, sai ta dawo. Fa ataha min al-ghadi, sai ya zo mata washe gari. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko nan wannan ma yana nuna mana kuma ashe mutum yana zuwa gidan yarsa. A san wani, ni ‘ya'yanta 12, ni ta ina ne a Gomben, ta wani anguwa suke ne a tudun wadan, ta wani gefe, ‘ya'yanta 12. To kaji manzon Allah yana zuwa gidan yarsa. Yaya ka je gidan kanwarka, wallahi akwai girmamawa, akwai darajawa. Je kawai gidan yarka yau ka zo sallama, a ɗebo ma girki ka ci, halal ne. Idan yarka ta shirya yaji za ta dako ta yi wata, a zo a ta rigima, ka ji assalamu alaikum, take za ka ga sun yi sulhun ƙwarya-ƙwaryar sulhu ita da mijin. Dole sai sun yi ƙwarya-ƙwaryar sulhu. A lokacin sai, eh, baba ne fa ya zo, baba ne, sannan za baba. Eh, to ki ba ki ɗabo masa ruwa ba ai, makaryata, amma sulhu ne ƙwarya-ƙwarya. To idan ya zauna yayi jawabe jawabe, to za ta kunce wannan jakan, ba za ta kuma ta bi shi yin yaji ba sai karo na gaba. Wallahi yana da muhimmanci. Sai samu dama ya je gidan yarsa, yan jikokin na dan babba su wani abu, to duk abin da take ji ya saukar mata. Wata ran ma haka, wata ran ma haka. Kai ma ka je gidan kanwarka, yayana ne ya zo, eh, to murnan da za ta yi ya wuce duk inda kake tsammani. Ma ba a iya wannan. Wai shi wai kunya, wai zoge da kai ka je gidan kanwarka. To daman zogen ne ai, ba zogen ba ne kai? Me ne a ciki? Yar uwarka ne ba, musulunci ya yadda. Manzo Allah ya je ya kai wa yarsa ziyara. In duk duniya da manzo Allah shine ba zai kai wa kowa ziyara ba, yayi dai a kawo mar. Ya zo gidan yarsa. Wata rana ya zo gidan manzo Allah ya ce, ina mijinki? Ta yanzu muka haura da shi yayi waje.
Yanzu Allah ya murmushi. Shi dai kowane gida ana haurawa. He ya bi, ya je samu Aliyu, tsabar ransa ya ɓaci, da ya je ma cikin ƙasa ya kwanta. Manzon Allah yana ce masa, "Qum Abu Turab, tashi baban ƙasa." Cikin lakabinsa akwai Abu Turab. Haji yar aljanna ne ta kunna dan aljanna, he da ya je kwanta a ƙasa. Yanzu yau da za ta kunno ka, ka zo ka kwanta a bakin titin nan, da duniyar al'ajabi sun same ka ana sun hira da kai. Ko ba haka ba? Da ya sun hira da kai. Allah ya sauke. Ma kana hajatuki? Manzo Allah ya ce, me buƙatar ki? Jiya na ga kin je akwai wata buƙata kika fi faɗa. Fa sakatat, sai ta yi shiru. Fa qultu, shi Aliyu ya ce sai na ce, ni na sani, ana uhaddisuka ya Rasulullah, ni zan gaya maka abin da ya kai ta. Jarrat birraha, ta ta jujjuyawa, ta ta mammotsa wannan dutsen nika, hatta asarat fi yadiha, har sai da hannunta ya kanta ya nuna alama. Wa hamalal bil qirba, ta ɗauki dan garuwa, ta ɗauki abin din ruwa, hatta asarat fi nahriha, har sai da wuyanta nan yayi alama da shaci. Falamma an ja al khadam, da bayi suka zo maka, ko amartuha an ta'atiyaka, sai na umarce ta ta zo ma, fatastakdimaka khadiman, ta nemi mai yin hidima daga gare ka, ya ƙiha harrama fihi, ko ma hiya fihi, dan ya tsare ta daga zafin damuwar aikin gida da take ciki. Dan Allah jama'a, waye ne a nan matarsa take ɗaukan ɗan garuwa? Waye matarsa yanzu a nan take nika masara da hannunta har ya laushiyar aito? Wallahi tallahi, baiwar Allah, ki gode wa Allah. Ga ma yar manzon Allah nan tayi, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu matan mu yanzu wata in kaga hannunta, in ka jefe ta da tumatir ma, in kai wasa sai hannunta ya fashe, tumatirin bai fashe ba. Ba jin daɗi ba ne? Hutun da suke yi in suka shirya dayis, ka annahunna baydun maknun. Ko ba ka ba? Matar ka in ce dayis, ko ba ka da niyan kallo sai ka kalla. Ba jin daɗi ba ne? Ba su san faso ba, ba su san kaza ba, ba su san kaza ba. Wallahi wasu mata in kaga haƙwaransu, saboda kula da yanda miji yake ɗawainiya a kansu, kaman ba sa sa abu a bakinsu suna ci. Haƙware kamar farkon tsirowar na jinjiraye tsaf. Ko ba ka suke ba? Idan suka haɗa POP, suka jagira, suka yi mai kasan Allah ya ba su wannan. Aw man yuna sha'u fil hilyati wa huwa fil kisami ghairu mubin. Yanzu kai da za a ce ka sa hoda, ka sa me, wani in ya ganka sai ya ɗauka tashe zaka je. Amma su fa ka gansu za ka gansu tsaf, ya karɓe su. To duka wannan ai wadata ne da jin daɗi. To don haka faƙala ittaqillaha ya Fatima. Jama'a, abin da ta faɗa na sabon Allah ne? Amma manzon Allah ya ce mata, Fatima ƴata, ki ji tsoron Allah Fatima. Ki ji tsoron Allah Fatima. To wata nawa ƙawayenta suka shigo, mu kan gidan nan sai a hankali, mun rako mata, kullum ba mu da aiki a gidan nan sai paracetamol. Ma'ana wai kullum shinkafa da wake suke ci. Har sai ta tona asirin gidan mijinta in wasu baƙi sun shigo, kullum paracetamol ɗin nan dai. Haka take faɗa. Ittaqillaha ya Fatima, ji tsoron Allah ya Fatima. Wa addi faridata rabbik, ki koma ki ba da farillan da ubangijin ke dora miki. Wa amali amala ahliki, ki je ki aiki na iyalanki, ki aikin cikin gidanki, ki kula wannan aikin samun lada kike. Mai gida ya kawo ya samu lada, ki aikin gida ki samu lada. Akwai fa bayin, ba babu ba. Kaga inda babu ne ma sai ka ce a saboda babu ne yake gaya mata akwai. Sannan kuma ka ji magana ita ya fi so. Wa take aure? Ɗan ɗan uwansa wanda ya fara musulunta a cikin yara. Ita kuma shugabar waye? Shugaban mata a gidan aljanna. Ki ji tsoron Allah, saboda ta ce a ban masu tayan aiki. Wannan abu akwai karatu a nan fa. Wallahi yana da kyau matan musu ji wannan. Amma wata saboda tsabar bala'i da balbalin baliyo, Miji ya sayo omo ta tsaya a kansa, wai zauna sai ka wanke mun kayana. Ba yi ne? Nawa aka sha irin wannan drama? Wai ya mata wanki, ke baki wanke barwa, shi zai miki wanki. Ya mata guga, ya yi kaza. Nawa wai suna gidan ba za su yi ban, mijin ne zai tashi ya ɗora abinci, wajen tukunya kuma su ɗiba su narka. Ka gani? Wannan musiba ne. Haka harkan gida na mata ne. Wa idza akasti mattaja'aki, idan kika zo zaki kwanta, fasabbihi salasan wa salasina, kice subhanallahi 33, wahmidi salasan wa salasina, kice alhamdulillahi 33, wa kabbiri arba'an wa salasina, kice Allahu akbar, shi kuma nawa? 40 da 34. Ma'ana ya zama fatilka mi'a, wannan ya zama 100 daidai kenan, wata ya saba da irin na jan carbi kenan. Fahiya khairul laki min khadimin, ya fi bayin da suka ce in baki su je su taya ki aikin gida. To yanzu wata ya kawo mai aikin ma, ni haka kawai na washi yarinyar na sai binta yayi yawa, ita kuma tana kwance. Da wanda take motsi tana tafiya da wanda yake kwance, wa yafi sabi? Canzo wannan, ya canzo wannan, ya canzo wannan, har ta fara masa gadara. Har tsautsayi ya sa ya gashi, ya kamata ma ya auri yar aikin. A ta tukin tsaye, ba ba shayi ba, a dinga tukin tsaye. Eh, ba kun ji wani faifayen bidiyo da ta yawo a Facebook ba? Da wani ɗan jarida da wata irin wannan kaza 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 kaza. Faifayen bidiyo ne ya ta yawo a Facebook, duk duniya kowa ya ji. Ɗan jarida ya abu ne ya watsa. Gata gata kaza, ya ta tafi wai umara, shi kuma ya auri yar aikin. Ta ji labari ne har ake hira da ita. Ni zai ci wa mutunci dan kaza kaza, wane shi, menene, wane ne? A'a. To yanzu za ku rabu kenan. Ya isa ya rabu da ni, ai ni waye waye mazaune ne, ba a isa rabu da ni ba, muna nan da shi. Shi ko aka yi hirar shi ta, to tana Dubai yau, tana kaza, ya zan yi ko ba zan yi aure ba? Yanzu sai ta dawo aga yadda za a karisa. Ɗaya dai zai sha wuya, ko biyu su sha wuya. To kaga irin wannan. Qalat, sai Fatima ta ce, raditu anillahi wa an rasulihi. Na yadda da maganan Allah, na yadda da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haƙura, zan je in ci gaba da wannan ɗawainiya in samu lada. Zada fi riwayatin, a wata riwaya, walam yuhdimha, manzon Allah bai bata mai yin hidiman nan ba, ya ce koma ki ci gaba da yi da kanki. Kin ji ke yar iya? Zo a ta rigima ana kaza kaza, sai kin yi kaza, waye waye, wallahi ke ba wanda ya isa a gidan nan, kullum mutum wahala, shinkafa a kawo miki mai tsinta. A'a, wata bata samu mai tsintan ba fa, ka zo ka kawo mutane sabuwar masara, waye wata haka kaza kaza, a ta irin waɗannan abubuwa. To matan zamani kenan, haka suke. In wata kuma ta shigo daga ai madalla wannan kuka ai kuna cikin ni'ima, amma ita da ke bata gani, bata ganin wannan ni'imar. Allah ya sauke. A da yawan mata duk abin da mijinsu ya kawo sai sun kushe. In shinkafa ya kawo, ai tuwon shinkafa, kai wallahi tuwon shinkafan nan saurin gundura. In ya kawo gari ta kushe gari, ni kuma yau tuwo masaran nan ma na tsana. In ya kawo kuka, ni wannan kuka kana ce batsar kaman wani abin nan. In ya kawo komai sai ta kushe, ba abin da mijinta zai ta ba mar. To ta shiga uku kenan wannan matar. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 6318, Muslim hadisi na 2227, Abu Dawud hadisi na 2988 a wani lafazi nashi, da kuma Tirmizi ya ruwaito hadisi na 3409. Wa an Farwa ibn Nawfal an abihi radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لنوفل: اقرأ قل يا أيها الكافرون ثم نم على خاتمها فإنها براءة من الشرك.
Shi Farwa ibn Naufal daga babansa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Naufal, iqra qul ya ayyuhal kafiru, ka karanta kulliya daga farko ha ƙarshe, summa nam, sai kai bacci. Ala katimiha, in ka je ƙarshe sai kai bacci. Fa innaha bara'atun min shirki, za ta zama maka kuɓuta daga shirka. Domin kaga sura ce da take nuna lakum dinukum waliyadi, kowa ya nashi addini. Ma'ana kai ka nuna kana nan akan aqida ingantacciya, don ka karanta daga nan sai kai bacci. Ta yi wani ya ce to ya za a yi wani wajen sai ka ji kaza, wani wajen ka ji kaza. Duk inda ka samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ce wani wajen ka yi kaza, wani wajen, to ana so kana rabawa kai ma. Yanzu a baya mun karanta wani hadisi ce ya zama su ne ƙarshen maganan ka ko? To wata ran wannan, wata nan kuma kuliya, domin duk abin da suke magana ƙarshen dai maganan tauhidi ne. To wata ran sai ya zama wannan, wata ran ya zama wannan. In ka ji azkar sun yi yawa, to ba za ka rungumo su duka sai kai ba, wata ran wannan, wata ran wannan, wata ran wannan, amma duka ƙarshen abu ɗaya ne. Ina fata mun gane jama'a. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito, hadisi na 555, wal lafzu lahu wa Tirmidhi hadisi na 3400 daidai, An-Nasa'i fi amal al-yawmi wal layla a rakamin hadisi, ma'ana number hadisi na 804, wa Ibn Hibban fi sahihihi hadisi na 787, wal Hakim a juz'i na biyu hadisi na 538, wa qala sahihul isnad. Yace wannan hadisi ingantaccen isnadi ne da shi. Lokaci ne? To hadisin gaban din yana da tsayi sosai. Za mu yi matsaya anan, in Allah ya kai mu sati mai zuwa ba za mu samu daman yin karatu ba. Duka za mu je musabaka a Damaturu in Allah da sai in Allah ya kai mu mun dawo sati na sama, in Allah da za mu dawo mu ci gaba. Muna fatan Allah ya taimake mu. An ban wata takarda satin da ya wuce anan bayan mun yi sallah, ne na manta ban taho da ita ba, amma da ke ne daga baya ma na karanta. Tambaya ne wata ta aiko kan cewa a musu magana akan jinin istihada. Ma'ana jinin istihada shine jinin cuta kenan. Domin mata suna da jinin haila, suna da jinin biki, suna da jinin istihada. Duka kuma suna da hukunce-hukuncensu. Jini na biki jini ne na aihuwa, da in bai ɗauke ba ba a sallah, ba a azumi. Shi ma kuma ba a rama sallah, ana rama azumi. Jinin haila innahu damun aswadun yu'raf, jini ne baki mai karni mai sa ciwon mara, ciwon ciki, wa zafin zuciya, ɓacin rai, daru, tsaki, bakar magana, farfara ido wa miji, duk wanda yana sawa. Ƙwarai daga kai tabin sosai. Wala duk wanda yake da mata yana da kyau ya karanci mata sosai. Wata duk lokacin da al'adan ta taso kun dinga bala'i da ita kenan. To in kai baka gane ba sai ka ɗauka rena ka take. To tunda ka gane ba sai ka san yadda zaka bi da ita ba. Akwai matar da kuma duk ran da ta ɗauki ciki sai ta aihu ku zauna lafiya. Ta ce kar ka yadda ka shigo mun ɗaki, kaga ai kai ka gina. Na tsani turaren kan nan sai in fasa shi. Kar ka kula ta. Waye janyo mata kai? Akwai irin wannan matan Allah in suka yi ciki, shi yasa da yawa in kaga an yi auren soyayya an ce ya sake ta tana da ciki, irin wannan ne, bai gane ba ne. Duk bala'in ta ya ƙyale ta, in ta aihu shi kenan maganin ya kare, za ta dawo normal. Wallahi akwai wannan ta ɗauki ciki, ƙanshin rigan cikin miji ta tsana. Kai in ta ga fiskar sama tana sai ga mutum ni zaki yi wannan kai an maka. Amma kuma kowace mata ne take wannan ba, kuma ɗabi'a ne. To wata in tana al'ada wannan masifar haka take, amma da zarar al'ada wuce kuma an zauna lafiya. Shi kuma jinin cuta da ta yi magana, shi jini ne da yake ƙetare iyaka. Ma'ana shi jini da baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana mamiji ya kusanci da mace. Amma idan mace tana iya bambance shi da jinin haila, shi kenan. Idan mace ta san wannan shi jazir yake, bai da wannan matsalolin, to in tana iya gane shi, in yazo za ta ci gaba da ibadunta. Idan wancan kuma yazo baki ne mai karni, za ta daina ibada. Amma in ba ta iya ganewa, sai mu ɗauka a wata tana yin al'ada duk 23 ga wata ko muƙaddara tana yin kwana uku. Zo kwana uku idan mun ba da fatawan a masaban Malikiya da kashi muke fatawa da shi, Kwana 3 sai yanzu ya zarce ya wuce kwana 3, wannan sai ta yi ƙari ya zama ta ƙara kwana 3 ya koma 6 kenan. Za ta ta ƙari ƙari in ta zo 15, to in ta zo gejin 15 ba ƙari, duk abin da ya wuce 15 ya zama jinin al'ada, a jinin cuta, sai a je a ci gaba da neman magani. Idan abu ya rikirkice gaba ɗaya, to in tana iya ɗan gane wasu alamu, idan tana farawa 23 tana yin kwana 5, to sai ta ƙaddara daga wannan lokacin da ya zuwa wannan kwana 5 ɗin da ta saba yi, to wannan jinin al'ada ne. Abin da ya ɗoru a baya kuma jinin istihada ne. Na ba ta mun gane, shi jinin istihada baya hana komai, duk da ake yi baya hanawa, sai dai a je wajen likitoci a tambaye su su ba da magani. Mata da yawa sun yi istihada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda ma in suka zauna a kasko sai ya cika da jini. Mata 7 ne suka yi istihada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gane da mu.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya dawo mana da malam lafiya. A yau mun gabatar da darasi na 27. Kuma sunan kaset ɗinmu na yau mata ku gyara. Wannan mai tambaya na farko ya ce assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam nisan kwana da ilimi mai albarka. Ya ce tambaya ta ta farko shi ne, malam don Allah waɗanne ayyuka ne wadda bawa zai iya kusantar da shi da Ubangijinsa?
Babba na farko shine tauhidi, na biyu sai sallah, na uku sai biyayya wa iyaye, na huɗu sai kyawawan ɗabi'u, na biyar sai sadaka. Kidan yi wannan insha Allah zai kusanta zuwa ga Allah.
Sai tambaya ta biyu ya ce shin malam maza suna sa gajeren wando ne kafin su ɗaura ihrami?
A'a, ai ba a sa duk wani tufa ɗinkakke ai. Yanda kake nan zaka koya barin gaba. Yawa kawai dai in mutum bai saba ba ne zai sha wuya, dan an sha shan wuyan. Sai dai ka ji mutum yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya abubuwa sun bayyana malam. Za a sha wuya. An je wajen kwanciyar nan wani ya saba birgima, an shafa a zo a ga mutum bayan da yake ba kamar a banɗaki yake. Saboda ya manta. Ya yi sa zamanin Umar wani sarki ana ce masa Jabala ibn Aiham. Shi wannan Jabala ya musulunta har ya zo aikin haji, yana ɗawafi sai wani talaka ya taka haraminsa. Kafin a ankara sai ga sarki ba komai a jikinsa. Wa ka ya gutu kuna samu a daura. Da ransa ya ɓaci ya samu talakan nan gabje marbaki sai da zubar da hakware. Ni za ka yi haka a cikin talakawa? Umar ya ce sanda sarki zo nan. Ya ce ai wallahi tunda Allah ya ce a sinnu bi sinni sai na balla hakwaranka. Ya ce Umar ni fa sarki ne. Ya ce ina ruwan Allah da sarki. Ya gudu. Umar ya ce Khalid ka je ka yaƙe shi. Ƙarshe kuma ya ridda. Kaga ya bata kenan. Yawwa, da haka ba wani gajeren wannan da za a sa. Isa haramin ma sai an koya ma. Idan ka kuskura ka zo daura harami kawai kana tsaye sandal yanda kake, to in ka daura ba za ka iya tafiya ba. Sai ka ware kafofi ka samu balance na yanda za ka iya tafiya, sannan sai ka sa harami, to sannan ne za ka samu abun nan. Isa tun kana nan ka samu zanin matarka ka koyi ɗauri sosai kafin ka ba ka ba za ka sha wallahi tar harami na wahala ne da shi. Wahala fa ya wuce da kake tsammani fa. Kai da ba dan aikin lada ba ne, kuma da ba dan can garin rigima ba ne, ai wani sai ya bari sai kun yi fada da shi ya bi ka can. Eh, yanda zamanin wayan nan ya je rikirkita ma lissafi, Allah ya sauke. Na'am.
Na'am. Sai tambayar sa ta uku ya ce, malam waɗanne ayyuka ne za su sa Ubangiji ya so bawansa sosai? Ya ce Allah ya ƙara wa malam basira, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka da aljannar Firdaus.
Amin, amin. Amin. Wayannan ayyukan dai da na faɗan ne. Na'am, Allah Sunusi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai bayani a dangane da abin da ya shafi ziyara da iyaye suka ziyartar ƴaƴayensu. Akwai waɗanda su kuma suna da wani wahamin fahimta.
Eh.
Suna da tsanani cewa ko da yaya ne ko wani abu ba su ba shi damar ya shiga gidansa.
Saboda wannan don akwai wanda ya ce raka shi gidan ƙanwarsa. Amma da muka je muka yi sallama gidan, iyaka iyakacin ƙofar gida.
Eh, to ai kai ne ka sa bai bar ku kun shiga ba, kuma ya halatta haka. Eh, wa ya kai ka? Yayi daidai. Wala yayi daidai. Da wancan shi kaɗai ne da bar shi ya shiga.
Kuma shi kaɗai zai ce bai zai shi cikin gida.
A a to ina dai ta fito an gaisa.
Akwai ce zai sai masa gaisuwa.
Kai ne dai ka janyo malam suru ka yadda mun kawai kai ne. A kai ne. A to kai ne.
Shi dalilin ma kenan da ya ce.
Yi to tsatsauran ra'ayi kuma wannan ba a rasa kowa da shi. Wani ai ɗansa ma baya bari ya shiga gidansa wai. Da tsabar taurin kai mala. Wai ɗan shi ma ba zai shiga gidan shi ba. Kuma Allah ya ce adon su ma ya halatta ƴaƴansa gani. Allah ne ce ya halatta, ba wanda kai Allah kiyayewa. Ko akwai? To duk abin da Allah ya ce ya bari, wallahi tallahi ka yayyafa wa zuciyarka ruwa. Kamar yadda ka faɗa, ni na san wanda idan ya ga kashi ba cikin gida ba ma, ya ga matarsa tana magana da yayanta, rana sai da ya kusa suma. Wai shi wai kishi, mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Haka irin wannan shirme ne. Abinda Allah bai dora ma ba, ya za ka zo ka dora wa kanka? Haka wannan Allah ya sauwake. To irin wannan kuma wani ra'ayi ne na banza wannan can. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana abu da ya sha wannan yake da son baya.
Na'am.
Ina makaranta tun da boko a AC. Akwai wani lecturer mu da yake sa shafin ka na farko za ka rubuta "nobody can but people don't understand." In ka ƙi rubuta wannan zai iya sa ka zai iya sa ma kai kari over ba.
To. Tashi.
To very unfortunate mana akwai wani abokin na ya ne. Mun saba da shi sosai, sai yake gaya min cewa wannan abin da malamin ne ya faɗa, yawancin mutane mu su ne suke da sakaci a irin wannan abu. To in ya muri Kirista ya ce mutane mu ba yana nufin mu Hausa Fulani ba, yana nufin musulmai ne.
Eh, eh, haka ne.
To malam, abun ya ɗau lokaci da yawa. Kwanaki ba kawai sai na gaishe wani. Da ya zo sai suka zo da wani aboki na gida kafin su sai ke tambayar sa me ya kawo shi Gombe.
Mm.
Sai ke ce min ai sun zo su yi filaye ne.
To.
Filayen gona. Na ce daga can garin gona da filayen sai ce min ke. Na ce ina ne? Sai ce a can inda aka samu man fetur ɗin nan.
Ka.
Sai na ce a to ya kira ya ni wani dogon bayani. To malam, sai wannan abin da ya taɓa gaya min nan sai faru. Mun taɓa zama da shi yake gaya min cewa su idan yaro yana wasu uban suna yi da hanyar da ake ba. Daga coci suna iya taimakon sa yaro ya fitar har sai lokacin da ya gama secondary school, idan ya je university a wannan gaɓar ne za a ɗau nauyinsa a fara rubuta kuɗin da ake kashe masa. Wanda idan ya gama makaranta a lokacin aka sama masa aiki, to zai rinƙa biyan kuɗin da aka kashe masa.
Sosai sosai wannan.
To mu ma haka.
Mm.
Malam, shawari ne yake son bayar. Arziki ne Allah ya wadata mu da shi ya kawo mana shi gari. Kamar mu kan alhamdulillah ƴaƴanmu da ƙannenmu masu tasowa. Ina ba da shawara mana majalisi irin wannan faɗakarwa is very very important saboda masu ƙarfi da masu mulki suna jin gaskiya. Idan muka yi wasa muna ji muna gani za a ɗauko Genesis da Shombo, a ɗauko Rebecca daga Billiri, sai a zo a ba su ofis. Kai kuma Muhammadu ko Abubakar a zo kai ne mai gasa a ƙarshen. Kai za ka zo da safe ƙarfe 6, su zo ƙarfe 2 su tashi ƙarfe, su zo ƙarfe 10 su tashi ƙarfe 2, kai kuma sai ƙarfe 7 za ka tashi ko na dare ko na abu kamar haka. Saka ki idan za a kira kamar wani abu bakin ciki mana, sai a fara ce Muhammadu ko kuma Abubakar ba, sai a danna ƙararrawa ce kalan ka tashi ka je da gudu kana ta musu biyayya. To ina ba da shawarar mana a dage da karatu, a yi karatu musamman matasa, abun da ya shafi wannan chemical engineering a ce a karanta, don wannan abun nan gaba zai mana amfani. Mu ne a garinmu ne, amma mu kai wasa wannan mu za mu dawo bayi wasu su ne.
Wannan gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi, wannan magana naka gaskiya ne. Daga kanka ina ga insha Allah za mu abuna.
Malam, tambaya ta kan ko in ce shawara ta kan matsalar
Mm.
wai in ba tsarki kowa sai ba ba
Ba sallah, ba ibada ma totally.
Kamar mu maza yadda muka bambanta da mata. Nakan ga wasu wurare wasu lokuta idan muna magana da kowa ke mutum zai je suna da wata ko a kira shi ya zama magana mutum ba tare da ya san me matsayinsa ya tsarkin sa zai cika yadda zai samu nutsuwa har ya zo ya Allah ya je a yi fuskanci Ubangiji ba.
Mm. Mm. Mm.
Mutum ya ce ko in ka ɗauka kawai sauran kawai Allah ya abu nan. So da ya ko ni kuma nakan ji kamar malamai suka yi bayani cewa wanda in ya tashi ya san
Matsalan tsarki kamar yadda ka faɗa, abinda aka ce in mutum ya zo ya tsugunna ya fitsari, inda ganin malam mai Izziya ya ce mutum ya sa haka ya tatso sai ya kaɗe, amma sai ya ce a hankali, saboda yi da ƙarfin zai iya kawo masa matsala. In yi kamar sau uku gwargwado, tabbatar dai ya gama fitsari gamawa na gaske, sai ya yi tsarki. Amma ni a rubuce har yanzu ban gani ba na cewa mutum wai sai wani, akwai wanda sai ya miƙe, akwai wanda sai ya yi taku 3, akwai mai taku 10, akwai mai taku 100. Ni kan a rubuce ban gani ba har yanzu, amma ba na ce babu, amma ni gaskiya ban gani ba. Amma wa'annan su ne ni abin da na gani, mutum ya tabbatar dai fitsari ya gama shi, ya gama fitsari komai lafiya kalau, ya tabbatar ya gama, ya kiyaye yanda malam ɗin ne ya ce mutum ya tatso ya kaɗe, ya tatso ya kaɗe, ya wanke, ta sauran al'amari ko ba wanda ya sai ya cika 100% sai Allah. Ina fata mun gane. Yawa, amma kuma in ilimi ya gano wannan kuma to shikenan, ba na ce babu, amma ni nace ni iya abin da na sani, kuma dole in faɗi iya abin da na sani ne. Allah ya gane da mu. Kaga shikenan ko. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, kowa yana da buƙata ta alheri Allah ka biya mana. Ya Allah, muna fuskantar siyasa, ka ba mu shugabanni masu nagarta. Ya Allah, anan kowa yana da hanyar neman abincinsa, Allah ka yaukaka masa. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka tsare mu da damuwoyi kowane iri, manya da ƙanana. Allah ka haɗa mu da alherin duniya da lahira. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.